Kafin mace ta yadda ta fara soyayya da kai, sai ta tabbatar kana da abubuwa kamar haka. Na farko shine za ka ga tana maka tambaya, "A'a, ni da Allah, me sunan yarinyanka nan da ka nema?" Wallahi dabara ne na wayo. In ka ce, "A'a, ni ban taɓa neman mace ba, ai ke ne na farko," ta gane cewa kana tsoron ka gaya mata ne saboda kar ta ce ba ta son ka. Amma a nan yana nufin cewa tana so ta gane cewa lalle shi wannan namijin an taɓa son shi, mata suna son shi. Idan ka ce eh, ka taɓa soyayya, wato yana nufin cewa kai mata suna son ka kenan. Maybe kana da tsayi, kana da kyau, kana da wasu qualities da mata suke so, ka iya wanka da wasu abubuwa. Tana so ta san wannan, amma ba za ta fito maka direct ta maka tambaya ba. Sannan kuma kai waye babanka? Mace sai ta duba cewa daga wani gida ka fito, a babanka wani abu ne, a ko kai din ma wani abu ne, a ina kake aiki, saboda tana so ta auri mutumin da zai iya ɗaukan ɗawainiyanta da yaranta. Sannan kuma mace za ta fara gwada ka, za ta ce maka, za ta maka gwada wasu abubuwa. Da fara soyayyanka za ta fara tambayanka ko wasu abubuwa ko favor kamar haka: "Da Allah ina so ka taimake ni da aro," ko kuma "Ina so ka taimake ni da kaza, wallahi kaza kaza." Ta kawo maka wani ƙorafi. Da zaran ka tura mata, kana tura mata daga beginning of relationship, wallahi tallahi nan ka riga da ka yi kuskure. Ko maybe ta zo ta fara ce maka ita za ta yi kaza, a ni zan je gidan biki, ko kuma akwai wata birthday na ƙawata zan je. Wallahi duk gwada ka ne. Idan ka ce mata a'a, kar ta je, to nan ne za ta fara gane cewa wannan namiji nake nema, wannan lalle namiji ne. Saboda tana son mutum mai hali irin na babanta. Tana son namiji wanda zai ce bari, yi, na yi, you understand? Tana son wanda tana, mace tana son duk mace da za ta ce maka yi kaza ka yi, yi kaza ka yi, to za ta yi dumping ɗinka, za ta je ta nemi namiji wanda zai ce mata bari, yi, bari, wanda zai iya controlling ɗinta, wanda zai zama very dominant. Amma maza da yawa ba su gane ba, suna tunanin cewa soyayya ne. Saboda su mata da yake ganin su, idan kana fahimtar mace da kake fahimtar dan uwanka namiji, you got it wrong. Saboda ita mace tana amfani da emotions ne. Allah ya yi ta mai emotion da rauni, shi kuma namiji yana amfani da ƙwaƙwalwa ne. To duk mutum da an ce maka yana amfani da zuciya zai iya rabuwa da kai a koyaushe, koyaushe, kowane rana mace za ta iya rabuwa da kai. Duk mutumin da ya ga yana alfahari akan mace, yana cewa ni yarinya na na yarda ita, ba za ta iya rabuwa da shi ba, to wallahi bai san mace ba ne. Saboda mace tana da rauni. Allah ya ce mata suna da rauni. Duk mutum mai rauni zai iya yana amfani da zuciyar shi ne. Duk abin da zuciyar shi ya raya mishi zai bi. Shi yasa za ga yawanci maza suna mamakin cewa idan suna soyayya da mace ta zo ta bar su.